Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya taya 'yan ƙasa murnar zagayowar ranar samun 'yancin kai. Jonathan ya ce duk da tarin matsalolin da ake fuskanta, bai dace 'yan ƙasa su karaya da samun ci gaba ba. Tsohon shugaban, ta sanarwar da hadiminsa Ikechukwu Eze ya fitar, ya ce akwai fatan samun nasara a ƙasar nan. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya ƙarfafi 'yan ƙasar nan a daidai lokacin da ake cika shekaru 60 da samun 'yanci. Dr. Jonathan ya shawarci 'yan ƙasa da kada su karaya a halin da ƙasar ke ciki a yau. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa tsohon shugaban ƙasar ya ce duk da halin da ake ciki mai ɗimbin ƙalubale, bai kamata a karaya da gina ƙasa cike da arziki da kwanciyar hankali ba. Ya ce ya kamata a yaba wa mazan jiya da suka sadaukar da kawunansu saboda tabbatar da 'yancin Najeriya. Goodluck Jonathan ya ba 'yan ƙasa shawara. Jaridar Independent Newspaper ta tattaro tsohon shugaba Goodluck Jonathan ya amince akwai manyan matsaloli da ke addabar ƙasa da mazauna cikinta. Ta cikin sanarwar da hadiminsa Ikechukwu Eze ya fitar, Dr. Jonathan ya ce, amma wannan ba dalili ne da za a karaya da samun sauƙi ba, in ji Jonathan. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ce, yau rana ce da za a jinjina wa magabata da suka yi fafutukar ƙwato 'yancin Najeriya daga Turawa. Shugaban ya shawarci ƙasar ta ɗabbaka al'adar dimokuraɗiyya da riƙo da gaskiya wajen tabbatuwar ci gaba mai ɗorewa.